هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك
Wannan wata na Shawwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya daidai da nawa? 4 ga watan 3 ga watan April, miladiya 2024, domin fara karatu cikin wannan littafi mai albarka mai suna Hayatul Islam fi ma'arifati sifatillahi azza wa jal wa sifati rasulihi al'azam sallallahu alaihi wa sallama, wanda littafi ne wanda ya mai suna, mai littafi ya mai suna da Hayatul Islam, cikin sanin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala da sifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To, kamar yadda shi mai littafin dai na yi yadda zan yi, amma ban samu cikakken tarjaman shi ba, amma dai ya tabbata cewa littafin ya kammala rubuta littafin nashi ne a raudan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ya kammala rubutun littafin ne a shekara ta 1321 da hijira. Yau zai kama nawa kenan? 1321. Muka ɗauki 80 can ga 45, 125, sai mu cire ɗaya. Da rubuta littafin zai kama shekara 124 kenan. To, littafi ne ƙarami, amma kuma wanda yake cike da abubuwan amfanuwa da dama, wanda idan mutum ya san shi zai zamanto ya san abubuwan da bai zai zamanto taƙalidi yake yi ba, ba zai ga na ga ana yi ba ne ya yi, zai zamanto yana yin abu da dalili, saboda in ya kawo abu sai ya kawo dalili na hankali, sai kuma ya kawo dalili na naƙali. Shine nan dalili cikin littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. To, dalili na aƙaliya da dalili na naƙaliya kenan. To, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, kuma ya amfanar da mu da abin da yake cikinsa. Littafi ne wanda yake karantar da tauhidi, sannan kuma ya yi shi a bisa tsari ne na tambaya da amsa domin ɗalibai irinmu. Ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar yadda ya zamanto a al'adance, ko kuma ya zamanto hakan, inda abin da mutum zai fara shi zai fara da bismillah ɗin nan, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk aikin da aka fara shi ba tare da an ambaci sunan Allah ba, to yana zama mai yankakken albarka. To shine ya fara da inna dina inda Allahil islam alƙiyama. To shi fa abin da kawai Allah ya sani ga bayi, matsayi na addini shine addinin musulunci. Inna dina inda Allahil islam. To shine a wani wajen ma Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda yayi wani addini, ya nemi wani addini wanda ba addinin musulunci ba, to falan yuqbala minhu, ba za a karɓan masa ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ranar lahira zai kasance daga cikin masu nadama. To, su'al, tambaya, ya ce ma huwa din, menene addini? Addini dai da muke ji, addinin nan menene addini? A matsayinka na musulmi baligi, menene addini? Jawab, amsa: addinu, shi addini, Huwa ma shara'ahu Allah, shine abin da Allah ya shar'anta, ala lisani nabiyihi min al-ahkam. Shine abin da Allah ya shar'anta a bisa halshen annabinsa na hukunce-hukunce. Hukuncin a yi kaza, kar a yi kaza, in abu kaza ya faru ga hukuncin shi. A wajen wa muka ji? A gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine ya gaya mana kama arifati sifatillahi, kaman sanin sifofin Allah maɗaukakin sarki. A gurin ma'aikin Allah ne muka san Allah Tabaraka wa ta'ala, siffan alƙudratu, iko ta tabbata ga Allah, nufi ya tabbata ga Allah, mulki ya tabbata ga Allah, duka da sauran waɗannan. Wassalati, da kuma sanin sallah, hukunce-hukuncen mene? Sallah. Wazzakati, da zakka. To a nan mene yake tabbatar mana? Addinin Musulunci gaba ɗayan shi, duka addini ba zai yiwu ba sai da mene? Sai da ilimi. Su'al, tambaya: ma hiya umuruddin? Menene al'amuran addini? Dan ban carbin nan. Menene al'amuran addini? Ai alamatu wujudihi, ai alamomin samuwan addini. Idan aka ce wannan addini ne, baya tabbata sai da waɗannan abubuwan da za a ambato mana. Jawab, amsa: umuruddini arba'atun, al'amuran addini guda huɗu ne, wanda idan aka samu ɗaya to ana jiran ka sai an samu guda nawa? Guda uku sun cika huɗun nan, sannan addini ya samu ya tabbata a gurinka. Na farko shine sihhatul aqdi, ingancin ƙudiri. Ingancin ƙudiri. Duk da sai ɗauka ɗaya bayan ɗaya ma ya mana bayani. Wasidqul qasdi, da gaskiyar nufi. Wal wafa'u bil ahdi, da cika alƙawari. Wajtinabul haddi, da nisantan iyaka. Su'al, tambaya: ma ma'ana sihhatil aqdi? To idan aka ce sihhatil aqdi, menene ma'anan ingancin ƙudiri? Jawab, amsa: ma'anahu, ma'anansa, aljazmu bi aqaidi ahli sunnati, shine riƙo na yankewa, riƙo da ƙudirce-ƙudirce na ahli sunna. Da a ce karatun muna yin shi ne ya faɗi, to da sai mu bayanin in aka ce ahli sunna me ake nufi. Amma za mu ajiye shi wata ran, saboda in muka shiga sai kuma mu manta karatun inda muke. Gara mu tafi da shi a hankali a hankali. To shine riƙo na yankewa bi maqaidi ahli sunnati, na bi aqaidi ahli sunna, na ƙudurce-ƙudurce na ahli sunna. Su'al, tambaya, waɗanda a cikin haƙƙinsu ne nan Abdurrahman al-Akhdari ya ce idan abu ya shige maka duhu, to ga yanda za ka yi, su za ka tambaya su sa ka a tafarki. Su'al, tambaya: ma ma'ana sidiqil qasdi? Menene ma'anan gaskiyan nufi? Jawab, amsa: ma'anahu, ma'anansa, al'ibadatu bin niyyati, shine nan yin ibada da niyya, wal amalu bil ikhlasi, da kuma yin aiki da mene? Ikhlasi, ya zamanto Allah aka nufa da wannan al'amarin. Mun ji nawa kenan? Biyu. Su'al, tambaya: ma ma'anar wafa'i bil ahdi? Menene ma'anan cika alƙawari? Jawab, amsa: ma'anahu, duk wani ɗan adam yana da alƙawari tsakanin shi da Allah. To wannan alƙawarin shine imtithalu ma amara Allahu bihi, shine yin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni da a yi shi. Shine mene? Cika alƙawari.
Domin ai Allah Tabaraka wa ta'ala duk da ya tara mu ma yake tambayar mu yaya a alamin zarri, kowa shiru yayi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce bala anta rabbuna. Ya Ubangiji, kai ne Ubangijinmu. Kuma za mu ji haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra, duk wani yaro ana haifan shi ne akan fitra ta addinin Allah, illa anna abawahu yuhawwidanihi aw yumajjisani aw yunassirani, sai dai iyayen shi su zama da shi ba yahude, iyayen shi su zama da shi ba nasare, haka, ko kuma su zama da shi yahudu ko ba nasare. To imtithalu ma amara Allah bihi, wannan shine nan mene? Alwafa'u bil ahad. Sai na hudun shine ma ma'anar tinabul haddi, menene ma'anar nisantan iyaka? Ai Allah yana da iyaka ko? Kowa ma zaka ga yana da iyaka, har ɗan yaro yana da iyaka. To yanzu yaro mai shan mama ma iyakan shi shine lokacin shan nonon shi yayi a ƙi bashi, ai dole zai tada bala'i, a ji rigima kuwa. To kowa na da iyaka, in mai gida ne yana da iyakan da ba za a tsallaka ba, in wane yana da iyaka ƙannin shi ba za su tsallaka mai ba. To ballanta ne Allah ya ga a cikin Alƙur'ani tilka hududullahi fala ta'taduha, iyakokin Allah ne kada ku ƙetara su. A wani gurin kuma wa tilka hududullahi fala taqrabuha ma, iyakokin Allah kada kuma ku kusance su, ballanta ne ku mene ku aikata. To waɗannan ɗaya daga cikin abubuwa guda huɗun nan, idan aka ce gashi an samu uku a tare da kai, ɗaya ba a same shi ba, to fa addini bai tabbata ba. Sai waɗannan abubuwan guda huɗu sun cika. Na farko shine nan gaskiyan ƙuduri. Menene gaskiyan ƙudurin nan? Shine lokacin da ka furta kalmar musulunci, ita ce mene? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ko? Lokacin da ka ce la ilaha, ka kore kowa, ka kore komai, ka tafiyar da komai, babu wani abin bauta, kwata-kwata babu wani abin bauta, sai ka tabbatar illallahu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ko? Sannan sai kuma ka ce mene? Muhammadun Rasulullah. Domin ka faɗa na farkon baka faɗa na biyun ba, baka fa zama musulmi ba. In ka faɗa na biyun baka faɗa na farkon ba, shi ma haka. Kuma za mu je ko a gaba ne nake ganin sai ka jera su a yanda suke a haka dan ka faɗa na farkon sannan ka faɗa na biyun haka. To amma abin lura a nan, ai akwai inda suka furta tan a baki amma kuma a zuciyansu ba haka ba ne ko? Kaman su wane? Munafukai. Wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un ko? Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innaka la rasuluhu wallahu ya'lamu innal munafiqina lakadhibun. To nan in sun zo su ce ai mun shaida, mun tabbatar kai manzon Allah ne, suke gaya mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sun faɗa da baki ba, to amma a zuciyarsu fa ba haka ba ne, saboda ba haka ba ne. To wannan ya zamanto a bakin da kuma a zuciyan shine nan mene? Sihhatul aqdi kenan. In ka faɗa a baki mutane duk za a yarda da kai, amma a cikin ai Allah ne shi ya sani ko? To sannan sai mene? Sai sidiqul qasdi. Abinda mutum zai yi shi sai ya nufi Allah da baraka wa ta'ala da wannan al'amarin da ƙasƙantar da kai domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi wannan aikin. Na biyun nan shine cika alƙawari. Wani alƙawari? Shine nan isar da duk abin da manzon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a aikata ta harshen manzonsa. Na hudun shine na ijtinabul haddi. Duk abin da Allah ya ce kada a yi, to shi sai ka hane shi. Sai an samu abubuwa guda hudun nan sannan mene? Addini ya tabbata a gare ka. Shine ma'ana wutar kuma na Allahu anhu, ma'anansa shine barin abin da Allah ya hana. Su'al, tambaya: Ma huwa islam? To duk bayan an gama wannan, ba kai me addinin ka ba musulunci ba, to menene musuluncin shi kanshi da kake, menene shi? Jawab, amsa: al-islam, musulunci, huwa taslimu zahiru lima jaa min indillahi ta'ala ala lisani habibihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Huwa taslimu zahir, shi addinin musulunci shine huwa taslimu zahir, shine miƙa wuya na zahiri, bima ja'a min indillahi, na daga abin da ya zo daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ala lisani habibihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, a bisa halshen annabinsa Annabi Muhammadu. Na zahiri ko kowa zai maka shaidan ai ciwon kai musulmi ne. Shi kuma abin da yake a ciki fa, Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya san wannan. Jawab, sai su'al, tambaya. To mun ji menene musulunci ko? To sai ya gaya mana cewa ma hiya shuruɗul islam. To waɗansu menene sharuɗan musulunci wanda sai waɗannan abubuwan sun samu sannan musuluncin mutum ya mene, sannan zai tabbata akan cewan ana buƙatan wannan, sai sun tabbata a tare da shi sannan musuluncin shi ya tabbata. Jawab, amsa: shuruɗul islam sittatun, sharɗan musulunci guda shida ne. Na farko, albulugu, shine nan balaga, mutum ya kai matakin mene? Balaga, na farko kenan. Wal aqlu, da hankali. Wal ikhtiyaru, da zaɓi, ya zama mutum shi ya zaɓi da kanshi, ba ikra aka yi mai ba, ba tilasta shi aka yi ba. Wan nutqu bi shahadataini, da furci da shaida guda biyu, shine kalmar shahada, lil qadiri alaihima, ga wanda yake da iko akan hakan. Wa tartibu, da kuma jeranta su a yanda suke ko, shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ba za ka ɗauko na farkon ka dawo da shi farko na biyu ba, ka ɗauko na biyun ka dawo da shi, a ta za ka jeranta su a yanda suke. Wal muwalatu, da kuma ikilasi, tsarkake niyya. To a nan yaro kafin ya girma ana nuna shi bauta ga Allah Tabaraka wa ta'ala kafin ya girman. Idan ya girma sai ya taso da bautan Allah Maɗaukakin sarki. Shekara to yanzu ma ai tun suna ƙananu da wayansu, ko da ne ake cewa sai 7 zuwa 10. To yanzu ɗan shekara 3 ma 4 sai ka ga wani ya nemi ya sai da kai da magana. To albulug wal aqlu, da hankali. Wanda yake mahaukaci ne bai da hankali, shi ba ma alƙalami a kan shi. Wal ikhtiyaru, sai kuma zaɓi, sai kuma kalman shahada guda biyu. To waɗannan abubuwan idan aka same su a tare da mutum guda shida ko, to shine nan ake buƙatar lallai ilallan ya zamanto cewa yana kan turba ta addinin musulunci. Sai su'al, tambaya: ma hiya qawa'idul islam? Menene ƙa'idojin musulunci wanda idan suka tabbata, wanda zai zamanto cewa musuluncin gaba ɗaya kaman zai zamanto shi foundation, shi waɗannan abubuwan zai zama foundation ne, duk abin da zai zo zai zama a saman shi ne. Ƙawa'idul Islami khamsun, ƙa'idojin musulunci guda biyar ne. Shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, wa anna sayyidana Muhammadan rasulullah, kuma lallai shugabanmu Annabi Muhammadu manzon Allah ne.
Wa iqamus sala, da tsaida sallah. Wa ita'iz zakati, da ba da zakka. Wa saumu ramadana, da azumin watan Ramadan. Wa hajjul baiti, da ziyartar ɗakin Allah, liman istata'a ilayhi sabila, ga wanda ya samu iko. Waɗannan abubuwan su ne nan ƙa'idoji na musulunci, waɗanda in aka raba su kashi nawa, duka mun yi imani da su, ko? Amma a dukanmu nan wane ne ya je hajji? Ai ba mu je ba. Sai zakka dai kaga an bayar. To amma sai aka raba, malamai suka raba shi gida biyu. Sai aka ce kalmar shahada, sallah, azumi suna gefe ɗaya, aikin haji, zakka suna gefe ɗaya. To da kalmar shahada da sallah da azumi, ko kai ne ƙarshen alfuƙara'u, suna nan akan ka sai ka yi. To shi kuma zakka fa, ba sai ma ka tara ba ya kai wani adadi? To shi wannan a matsayinka na talaka ka ƙudura cewa eh lallai ko yau Allah ya baka za ka yi. Haka shi ma ita ma hajjin ko yanzu. To menene, ba ana cewa aikin hajji kiran Allah ba? To ai ma'anar kiran Allah, Allah yana baka halin da zaka je, to ya kira ka kenan. To haka ga sunan su ne nan guda biyar. Sai su'al, tambaya: ma huwal iman? Menene imani? Jawab, amsa: al-imanu, shi imani, huwa tasdiqu bima jaa bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, shine gazgata wa da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi. Duk abin da manzo Allah ya zo da shi, kawai mun je mun yadda, shine imani. To ma hiya qawaidul iman? To menene ƙa'idojin ita imanin? Qawaidul imani sittatun, ƙa'idojin imani guda shida ne. Wahiya, su ne: al'imanu billahi, imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhiri, da ranan ƙarshe, wal qadari khairihi wa sharri, da imani da ƙaddara na alkhairi ko na sharri. Nan dole mumini ya yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala cewa akwai duk abin da ka gan shi, akwai wanda ya samar da wannan abin, shine wane? Shine Allah. Duk abin da ka gani ko kake jin shi, to yana ƙarƙashin mulkin sarki wanda ba shi da tamka, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ka tabbatar da haka, sannan ka zo kai imani da mala'iku. Akwai waɗansu bayi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce su da haske, sannan kuma ya zamanto cewa a yadda Allah ya yi su, su ba masu saɓa ma Allah ba ne daidai da misƙalar zarratin. Sannan kuma daga cikin abin da Allah ya keɓanci mala'iku da shi, qat'u masafatil ba'idi, yankewan nisan tafiya. Yanzu yanzu nan kan ka ƙifta ido sai ya iya ce maka mala'ika gashi daga saman bakwai ya zo nan. Yanzu yanzu nan Allah ya yanke musu wannan nisan tafiya. To mala'iku kenan. Kuma su ba sa cin abinci, ba sa sha, ba sa aure, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi su. Wa kutubihi, da littattafansa, ko? Yau littattafan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar tun daga farko har zuwa kan Annabi Muhammadu ya ba shi Alƙur'ani, dukka yau mutum yana buɗe baki ya ce bai yi imani da littafin da aka saukar ma da Annabi Isa ba, mene sunan shi? Kafiri. Domin mene? La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ko? Wa qalu kuma kullum min indi rabbina, haka mu'minai suke cewa duka daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Ba irin waɗanda suke cewa numinu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din ba.
To wa kutubihi, da littattafansa. Haka zalika wanda ya ce gashi shi mumini ne amma kuma bai yarda da littafin Annabi Musa ba na Attaura, mene sunan shi? Kafiri. Duka sai ka yi imani da su, duka manzannin. Wa rusuli, da manzanninsa. Manzanninsa su ne waɗanda muka ji an ambaci sunansa a Ƙur'ani da waɗanda ba mu ji ba, dukansu sai mun yi imani da su a dunkule gaba ɗaya. Wal yawmil akhiri, kuma kai imani da cewa lallai ilallan yau a cewa ne ya rasu, yau wane ya rasu, shekara 1000 da suka wuce waɗansu sun rasu, an yi su sun ƙare. To ka tabbatar da cewa wataran dama wannan dole ne ai, tunda dai ƙiri-ƙiri ga yanan za kana ganin mutuwan a zahiri, wannan an yarda da ita. To ka tabbatar da cewa akwai wani rana, wani lokaci da Allah Tabaraka wa Ta'ala duk wanda aka rufe sa ƙasar nan, to Allah zai taso su. Shine ranar mene? Yawmul mahshar kenan, ranar alkiyama. Sannan sai na shidan shine wal qadari khairihi wa sharri. Ka tabbatar da akwai kaddara wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara ta, yamma ta zamanto na alkhairi ko in ma ta zamanto na mene? Na sharri. To akwai wannan, tana nan, sai ka yi imani da haka. Kuma kan mutum kaddaran na alkhairi ta zo sai ya ji a ran shi kaman kai wayauna ne ai kaza kaza. A'a, ka ce Allah ne. Kar sai na sharri ta zo, wane ne ya jefe ni, wane ne ya jefe ni, ko ya jefe ka ko bai jefe ka ba, haka Allah ya tabbatar da wannan abin sai ya same ka, sai ya same ka. Ko a wa'incan aljanun da Allah ya saukar da su waɗannan na wannan tawmatal shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sir wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Amma mene suka ce? Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. To da haka ko mutum yayi abu wanda ya yi ba, to dama can Allah ya kaddara, da bai yin ba ma da ya hutashe da kanshi. Abun nan sai ya faru, to zai faru. Laraba a cikin alhikam ɗin suka ce law sabara alqatilu lamatal maqtulu. Ai mun ji a Qur'ani Allah ya faɗa baya ƙara ma mutum daidai da saƙon ɗaya ko kifta ido ma ba a ƙara ma mutum. To sai aka ce wannan ya ɗauko mata makami, sai suka yi faɗa, sai ya kashe wannan. To shi wanda ya yi kisan nan da fa ya haƙura bai ɗauko makamin nan ya kashe wannan ba, to wannan ba zai wuce wannan lokacin ba. Amma da ya zama shine sanadi fa, kaga ya ɗiban ma kanshi kaya. To shine ne to qadarihi khairihi wa sharrihi, na alkhairi da kuma wanda yake na mene? Na sharri. Mutum ya tabbatar da cewa eh lallai daga gurin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Shi yasa zaka ga bayan Allah waɗanda su al'amarinsu sun mayar da shi gurin Allah ne. Wani bawan Allah ne yake son shi wani malami wai ya ba shi sirrin ismul a'azam. Duk ta yadda aka yi ta, ai Allah ansa yake yi ko? Sai ya ce to ka je bakin kasuwa kaza. Yana tafiya, yana tafiya bakin kasuwa kaza, sai wani yana tafiya sai aka ɗan kabar da abin hannun shi. Jiyo wanda zai sai ya ga wannan ɗan dattijon kawai ya kama, saboda yana da wani ƴan iko, ya sa aka mai duka. Ya fusata, ya fusata, ya fusata. Yadda ya zo sai yake ba wannan malamin labari kaza kaza, ai ya ga kaza, me kaga kaza. Sai ya ce to yanzu na kana da wannan sirrin me zaka ce? Ai kashe wannan mutumin zan yi. Sai ya ce to shi wannan bawan Allah da aka yi ma wannan dukan na ƙasƙanci, to a gurin shi ne zaka samu ismullahi al'azam. Mun gane kuwa? Ai zaka ga bayan Allah da dama kakanni da abin nan sai su tafiya da sirrin da suka sani zuwa lahira, saboda mu ba mu da haƙuri ne. Ai shi abin da ya mai kawai ya ƙyale shi da Allah. Kuma ba wai dan bai da abin da ba zai yi ba.
Shi yake da yadda zai tanda zai haɗa shi da Allah, Allah ya maganin shi, amma ya ƙyale shi. Amma shi da kai ne ya ce ai kashe shi kawai zai yi. To ka gani, ɗazun nan muke magana da wani, ya ce muke fira, ce fa in muka duba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka na ƙasa ƙasa ma, duk hadisin da ka ɗauka guda ɗaya tal ya ishe ka kai rayuwar duniya gaba ɗaya ka mutu lafiyan Allah sumul ba tare da wani matsala ba. Sai muka ce to mu ɗauki kowane hadisi ne da muka gani ya zo mana a ƙwaƙwalwa. Sai muka ɗauki hadisin la taghdab, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada kai fushi. Ko sai ya ƙara maimaita mai, yana ta maimaita mashi wanda ya tambaya. Ya zo yana tambayar manzo Allah, kai mun wasiya, kai mun wasiya, sai manzo Allah ya ce la taghdab. Ya ka gani? Duka kalma nawa ne? La taghdab guda biyu kawai, la taghdab kalma biyu. Yanzu idan muka duba menene dalilin da ke sa wane ya kashe wane? Fushi. In kai mun na haɗiye ne maka ka haɗiye, za a kai ga faɗa, za a kai ga gaba, za a kai ga ɗauko makami. Ka gani? Duka guda ɗayan nan kawai cikin kalma biyu, inda za ka gane annabi ba kaman kowa ba ne, kalma biyu kawai. To ga nan hadisan, to matsalan karanta su kawai muke yi sai a wuce. To karanta su kawai ake a wuce, tunda ta kai ga mai hadisan ma ana ganin shi kamar wal iyazu billahi, wani su da dama yadda nake ganin ka nake ganin kaina, wasu haka suke ganin annabi shi ma yake. Kaga wannan ai Allah shi kyauta. To sai su'al tambaya, ma huwa awwalu shay'in awjabahu shari'u, wani abu ne na farko? Lokaci? To alhamdulillah, sai mu takaita a nan. Na roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa a'malana minar riya wa alsunatana minal kadhib wa a'yunana minal khiyana fa innaka ta'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Assalamu alaikum.